Dama na daɗe ina neman ku.
Allah ya sa ba laifi muka yi ba.
Ba laifin da kuka yi. Dama magana ce akan haƙƙin shahada. Kuma lokaci na zuwa. Sati ɗaya ya rage da bikin tunawa da ranar shahidai.
To ni malama ai na ɗauka haƙƙin shuhada uban da mu yara. Na ɗauka sai manya iyayenmu suke biya, ashe har da mu 'yan mata. To ni da ke gani ban ma taɓa biyan haƙƙin shuhada, babanmu yake biya mana gabaki ɗaya. Kuma tun da baya ya rasu ban taɓa biya ba.
Saratu, kin ce biki taɓa biyan haƙƙin shahada ba. Shin yanzu kina tunanin cewa idan mahaifanku suka yi shahada a haka za a bar ku ba a taimaka muku da komai? Shi fa wannan haƙƙi ya zama dole sai an biya shi domin taimakawa 'ya'yan shahidai.
To ni ma dai gaskiya malama ina da kuɗi, ina tara kuɗi, amma gaskiya kuɗi na anko nake son in siya shi, ba zan iya bada haƙƙin shahada ba.
Subhanallah. Yanzu kina tunanin anko ya fi matsayin 'ya'yan shahidai? Kin tara kuɗi, makin ki sauke haƙƙi wanda ya hau wuya gare ki, amma ki ce wai kin tara kuɗi ki siya anko. Wannan bai kamata ba. Ya kamata a ce ki yi tunani. Yanzu kina tunanin idan ke kika yi aure kika haifi 'ya'ya, idan kin samu shahada, ya kike tunani? Ai kuma kina son a tallafa wa 'ya'yanki.
To malama, kin yi magana akan haƙƙin shuhada'u. Ai ni a tunanina manya ne ke biyan haƙƙin shuhada'u banda mu matasa. Shi yasa ni ban ma taɓa biyan wani haƙƙin shuhada'u ba.
Shi haƙƙin shahada ba yaro, ba ƙarami, ba babba. Duk abin da anka kira sa da haƙƙi to ya zama dole domin wani nauyi ne wanda ya hau kanka kuma ya zama dole ka sauke shi.
Ni dai gaskiya ina da kuɗi, amma kuɗina ba kuɗin ba da haƙƙin shahada ba ne, kuɗin sa data ne. Dan na ma daɗe gaskiya ban sa data ba.
Malama, ni dama ina biya, wannan shekarar ne dai ban ƙarasa biya ba, amma insha Allahu zan ƙoƙarta.
Ke kuma Sadiqa, gaskiya kin yi ƙoƙari domin duk shekara kina sauke nauyin da ya hau wuya gare ki na haƙƙin shahada, amma kuma a wannan shekara ban san me yake damun ki ba. Na sheɗan yana son ya miki barazana, har yanzu baki ida ƙarasa cika kuɗin haƙƙin shahada ba, amma kuma ban sani ba ko ke ma kina ɗaya daga cikin masu tara kuɗin siyan anko. Ma'a salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ke kuma Fatima, kina magana akan cewa kuɗinki na siyan data ne. Yanzu saboda Allah ba kya tunanin cewa ki samu shahada yaran ki su taso ba su da mai taimaka musu? Ki yi tunani akan wannan. Ta kai ta kama a ce kowai ki zaki iya saidawa ki cire haƙƙin shahada ki bada sauran kuɗin sai ki yi abin da zaki da su, amma bai kamata ba a ce wai ma kina tara kuɗin ki ce wai data zaki siya. Menene data? Ɗaukan mun alƙawari nan da kwana nawa ko kuma nan da awa nawa zan zo in same ki in karɓi haƙƙin shahada.
Malama, kar ki damu, zan kawo miki har gida in Allah ya yarda.
Kin ɗau alƙawari?
Na ɗau alƙawari.
Kin ɗau alƙawari?
Na ɗau alƙawari.
To shikenan, insha Allah. Yanzu ke kuma sati ɗaya ya rage auren ki, wai ki ce kina tunanin aikin ɗauka manya ne ke biya ba da matasa irin ku ba. To ke ma yanzu aikin shigo layin manya, ya kamata a ce kin sauke haƙƙin shahada. Yanzu zaki je ɗakin mijinki, sannan kuma ku ne shahada, menene program free Zakzaki, maulidi, Ashura, duka za ku je, amma kuma wai ba ku sauke haƙƙin shahada ba. To me a tunanin ku? Ni ban san abin da ke damun ku ba game da wannan. Haƙƙi ne fa, ya zama dole ku biya shi. Yanzu bani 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 kuɗi kawai. Ban kuɗi ko kuma ki bani wayan jikinki.
To malama, kin tunatar da ni abin da ban sani ba. Insha Allah daga wannan shekarar zan fara biyan haƙƙin shuhada'u. Insha Allah na yi alƙawari zan riƙa sauke nauyin da ya hau kaina.
Ni dai insha Allahu kuɗin ankon ma da nake tarawa na fasa siya, insha Allahu zan kawo miki har gida.
Kai, malama, wannan jawabi da kika yi ya shiga jinin jikina. Insha Allahu zan riƙa biyan haƙƙin shuhada duk shekara, kai in na samu har da na mahaifina ma ni zan riƙa biya. Yanzu ga dai wannan waya a riƙe a lissafa nawa ya rage, zan ciko insha Allahu ta'ala.
Wannan tunatarwa ce gare mu da ke da ke da kai da ni da ma duk mai sauraron mu, domin haƙƙi ne, kuma duk abin da anka kira sa da haƙƙi ya zama dole ka biya shi.